Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Har ila yau, kamar yadda jagora a wannan mazauni, Sayyidi Sheikh Malam Ibrahim Mansur, ke magana akan batun da ya shafi imani da Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma sallamawa a cikin dukkan komai ba tare da an samu wata matsala. Wata rana wani ibtila'i ya faru da Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam na gobara wadda ta lashe komai da komai a waɗansu shekaru da suka gabata baki ɗaya. Amma da aka zo aka tambaye shi ya ya ji kan wannan abin da ya faru, musamman wannan gobara da ta yi irin wannan ɗauka ta mamaye komai da komai gaba ɗaya, ya ce shi yadda ake tambayarsa ɗin nan bai ji komai ba, ba abin da ya ji. Abin da ya gode wa Allah da shi guda ɗaya shine imaninsa bai taɓu ba. Duk abin da ya rasa ɗin nan dama a nan ya same shi, saboda haka Allah zai mayar masa fiye da abin da ya samu. Farin cikinsa ɗaya da bai ji imaninsa ya yi rawa kan wannan abin da ya faru da shi ba. Ta wannan ita ce tafiya ta Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan shine abin da ake buƙata, irin wannan tsayuwa ɗin baki ɗaya. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya ba mu irin su a cikin irin wannan tafiya, musamman a irin wannan zamani da yake da santsi, a irin wannan zamani da yake da haɗarin gaske ƙwarai da gaske. Saboda haka a yi riko da irin wannan igiya mai kauri, kuma irin wannan igiya mai ƙarfi, domin tabbatar da an samu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya tabbatar da mu da irin su baki ɗaya a cikin irin wannan tafiya, domin duk lokacin da aka gansu to ana tuna Allah ne baki ɗaya, domin duk abin da aka samu Allah ne. Jiya an tambaye shi a cikin tattaunawa da aka yi cewa wani irin ƙalubale ya fuskanta cikin gina wannan masallaci da aka ɗauki lokaci ana ginawa. Ya ce eh, kila ba za a rasa ƙalubale ba, amma bai san su ba. In ma akwai su to bai san su ba. Ƙalubalen waɗanne irin ƙalubale ne ma aka fuskanta, shi bai san su ba baki ɗaya, domin Allah ya shiga al'amarin kuma ya ɗauke dukkanin ƙalubalen da ake buƙata baki ɗaya, domin an tsaya a ƙofar Allah. Saboda haka duk wanda ya tsaya wa Allah, sai Allah ya tsaya masa baki ɗaya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yuzim lahu ajran. Haka za qala Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya ƙwarai da gaske da Allah ya haɗa mu da irin waɗannan bayin Allah da muke tare da su baki ɗaya. Allah ya ƙara ɗaura mu baki ɗaya akan su baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu koma kuma ga bakin namu da suke wannan wuri baki ɗaya, musamman muna maraba da Algoni Abdallah Musa Sa'id da ke zawiyar Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini Maiduguri, wanda yana tare da mu tun farkon wannan tafiya, tun farkon wannan dare ake zaune tare da shi a wannan wuri baki ɗaya. Bai gajiya ba, bai gyangyaɗa ba, yana riƙe da carbin shi yana ta azkar baki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna neman alfarmarsa. Yana salati, to alhamdulillah, muna godiya ƙwarai. Muna neman alfarmarsa ko da minti 2 ne ya karanta mana waɗansu daga cikin ayoyin Alƙur'ani domin mu ƙaru da shi, mu ji irin wannan muryar tashi baki ɗaya. Algoni Abdallah Musa Sa'id a zawiyar Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini. Har ila yau muna maraba da Sharif Mahi Kano, wanda shi ma muna tare da shi a wannan wuri har ila yau. Sannan muna tare da Sidi Bashir Borno, shi ma muna tare da shi a waɗannan wurin gaba ɗaya. Zan miƙa magana ga Algoni Abdallah Musa Sa'id domin karanta waɗansu daga cikin ayoyin Ƙur'ani mai girma. Algoni, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske ga Goni wanda ya fito daga zawiyar Maulana Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini Maiduguri da wannan karatu na Alkur'ani mai girma. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara fasaha baki ɗaya. Akwai, kafin mu je ga wannan na gaba, akwai Malam Muhammad Nazifi Mina wanda yake tare da mu da shi da na ma'aiki Kano wanda tuntuni suke tare da mu a wannan wuri. Kila minti ɗaya ɗaya za mu ba su domin na. To masha Allahu, a Algoni Gambo Musa Mariri wanda zai sallama da mutane bisa zaman da aka yi tare da shi na tsawon lokaci domin ja samu kuma a huta, kana daga bisani a gabatar da abubuwan da ke gabanmu a halin yanzu kafin nan a yi sallah asubahi kuma a sallami mutane baki ɗaya. Ina aiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. زي لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد من صلى عليه من خلقك، وصلي وسلم على سيدنا محمد عدد من لم يصلي عليه من خلقك، وصل اللهم على سيدنا محمد كما ينبغي أن نصلي عليه.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا باب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. وأصلي وأسلم على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، أما بعد. إخوتي الكرام، الجمع الكريم، أحبابي في رسول الله صلى الله عليه وسلم، الكل باسمه ولقبه وما يليق به من المقام، أهنئكم جميعا وأحييكم بتحية الإسلام، تحية هي كأزكى الطيب، بل أقول هي أطيب، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في رسول الله، أن الاحتفال بمثل هذه المعاني السامية الرفيعة بنية إظهار الفرح والسرور وبنية إجلاله صلى الله عليه وسلم لا يتأتى إلا لشخص ملأ الله سبحانه وتعالى قلبه إيمانا ونورا في ذات رسول الله صلى الله عليه وسلم. أن احتفالنا في هذه الدائرة، في هذه البقعة الطاهرة، لا لشيء آخر، إنما لأجل إظهار الفرح والسرور برسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا لا يجده إلا من من الله سبحانه وتعالى عليه بالإيمان ووفقه لما يحب ويرضى. إنني لم أقل شيئا ولا أقول شيئا، بل إنما أقدم الشكر الجليل لفضيلة سيدي الفاضل المحترم الإمام الداعية الكبير الشيخ إبراهيم منصور، زاده الله بسطة في العلم والجسم، وحفظه الله سبحانه وتعالى من كل سوء ومكروه، ووفقه وزاده توفيقا ومحبة في ذات رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبابي في رسول الله، نحن أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم يجب علينا أن نكون دائما وأبدا مقتدين برسول الله صلى الله عليه وسلم في أقواله وفي حركاته وفي أفعاله. فالمحبة لا تتحقق إلا باتباعه صلى الله عليه وسلم. محبتنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم لا تتحقق ولم تكن محبة حقيقية إلا إذا كان أي ممشانا واتباعنا له ظاهرا وباطنا مقتدين به في أحكامه وفيما يليق بشريعته. فلذلك أيها الإخوة الكرام، لا أطول عليكم، ولكنني أقدم الشكر جزيل لكل من حضر في هذا المحل وفي هذه البقعة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرجعنا ويرجع كل من حضر معنا في هذا المحل إلى محله أو إلى بيته أو إلى داره سالما غانما معافى من جميع البلايا والمصائب. وأسأله سبحانه وتعالى أن يجدد لنا هذه الجلسة أعواما عديدة، وكل عام وأنتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, a shi ya yi umarni cewa yanzu haka za a yanka kek. Wannan kek gashi na a gaban shehu da shehunan baki ɗaya za su taru, za a yi masa taron dangi. Manyan shehunnai da ke can zaune da manyan baƙinmu da sharifai za a haɗu domin a yanka wannan kek na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a yanzu haka.
Sai mu raya daren sallah,
Sallah,
maulidin manzan Allah,
Sallah.
Yau Daren babbar sallah.
Sallah.
Haihuwar manzan Allah.
Sallah.
Allah, sai muraya daren sallah.
Sallah.
Maulidin manzan Allah.
Sallah.
Allah, yau daren babbar sallah.
Sallah.
Haihuwar manzan Allah.
Sallah.
Allah, sai muraya daren sallah.
Sallah.
Maulidin manzan Allah.
Sallah.
Allah, yau daren babbar sallah.
Sallah.
Allah, haihuwar manzan Allah.
Sallah.
To bana ce bismillah.
Sallah.
Allah, na kira sunan Allah.
Sallah.
Dan ya gyara ma'amiyallah.
Sallah. Yau daren babbar sallah. Sallah.
Allah, haihuwar manzan Allah.
Sallah.
Ya ta'ala mai iko.
Sallah.
Ba shi dukkan fifiko.
Sallah. Ba abokin gamganku. Sallah.
Shekaransa ya kai tsaye.
Wai wane ne?
Shugaban bayan Allah.
Hayya. Sallah. Nai salati a dominsa. Sallah. Gaisuwa
bisa alansa.
Sallah ta gama da abokansa.
Allah.
Tarsashin matayensa. Sallah. Duk
Diyar manzan Allah.
Sallah. Hayya yan uwa, bayan wannan ɗan abin da na kawana ga bayani mu ji wannan. Sallah ne nufina yau ɗin wai ne
Ne nufina yau ɗin.
To mene nufina yau ɗin na menene?
Ne
Ambatan manzan Allah. Sallah ya mantaka baban kasu sidi shi kan Ibrahim. Sallah
Baya kai abane Hashim.
Ya mahaifin Ibrahim. Sallah, kafi kowa gun kowaye. Sallah.
Rabbana da tsirarka.
Gun Muhammadu wanzanka. Salal al-Mustafa zaɓaɓɓanka, wanda ka bai yarda ka so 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 da ƙauna duka jawla. Salal ya rabbana da daɗewa. Hayya.
Allah.
So nake yi in duba. Salala ba ni so na yi kankan ba. Salala dan biyayya da mahaba. Salala zana gaida gwanin sallah. Salala gaskiya ba ƙarya
ba. Ba a yi sai an saba.
Salala ba ina ziga kaina ba. Salala ban nufin alfare ba. Salala godiya nai wa Allah. Salala kai
Allah na tuba sallallahu laifuka na duba astaghfirullah sun yawaita ƙwarai haraba astaghfir har ba zan iya na kiyaye ba astaghfirullah ya makagi na Allah astaghfirullah na roƙo ya rabba Allah tunda na ce na tuba astaghfir Allah a bani khairi da ijaba astaghfir dawa dan Abubakar Garba wane ne?
Astaghfir
Ɗaubin manzan Allah.
Sallallahu ta'ala khallaqu gani na zama wallaku
Allah ya nan na zamanto
mushtaqu abun sahabi Faruku Shi ne umarun manzan Allah.
Wane?
Allah
shugabana Usmanu
sayyidi
dan Afanu
Allah
mai karatun Qur'anu mai yawan hasken dolo wal mai yawan sujadar sallah Ali Ali.
Allah Rabbana kai ne hayyu.
Ali Ali Ali.
Kai ka samu cikin gayo.
Ali Ali Ali.
Dan ma'aikin ka na biyu.
Ali Ali Ali. Har abokin Salihu Haidar Haidar
Haidar dan uwan manzan Allah.
Gode ya Rabbana kai ni gare su sallah Lahira har in gansu sallah aikin anan na bege su sal wai dan ne dan saboda ina san su eh tamkacin manzan Allah sallallahu yan uwa da abokanmu to
Allah. Yan uwa da abokanmu.
Na'am na'am na'am.
Yan uwa da abokanmu.
Na'am kun amsa.
Ga bishara zan ba mu.
Allah albishirinmu ce gora manya ku kawo mu sallallahu mu kara yawan sallah sallah kuma mu salati ga Mahamudu sallah wane shugaba na dan abudu sallah wannan da bai aikin amadu sam sam
idan na ce Suna kuskure ma ko fare.
Kai sidi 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 bai saban Allah.
Wallahi
Hasale a kiran sallah Allahu akbar.
Kama duka jumla.
Sallallahu
Hasale a kiran sallah.
Allahu akbar.
Har ikama duka jumla.
Sallah kai aka ce Allah to wai cewa
Allah sanda duk sai a ce manzan Allah.
Eh sanda do aka ce Sai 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 a ce
Allah. Aka ce Allah.
Sallallahu sai a ce manzan Allah.
Allah
Dan isarsa a gun Allah.
Allah ya
samai sona daha
An kira shi da
Allah hariwara
dogaro na yi Allah.
Kun ji zance na fa yayi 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 daidai Allah Ar-Rasulu ma'aikinmu mai girma, masoyinmu mai girma,
yayi ba illa. Ar-Rasulu Ar-Rasulu macecinmu
mai girma, Ar-Rasulu mashaidinmu mai girma, zatin Allah sallallahu gaisuwa ta na miƙa Gunwa?
Bagun Gunka jikan Ishaqa.
To na gani zuciya na yi min saka salal ai in yi baitocin waƙa dan me, dan me, dan me? Dan yaban manzan Allah. Allah gaisuwar ta cancanta, eh, godiyar ta wajibta, eh, kuma santukan sun inganta. Wallahi shugaba ka fifita duk akan bayan Allah. Eh, ne cikin wannan sabaga ai mai yawan kyawun si wonderful. Eh, na yi zace ba loka. Eh, so nake yi in wai ga haya Gumma zuwa bin lallabai.
Gunwa?
Eh, kaji masu baiwa ba illa ko ɗai ko ɗai ko ɗai masu haske Wal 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 masu gyara ma'amila.
ya fitila.
Eh, masu girma gun sai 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 Tijjani Abu Faila.
Allah
dan Muhammadu mai shiriya shi ya samu akan hanya. Maulana mushiri wacce ba a jayayya. Maulana mushiri sai biya sai soyayya sai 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 zumunci dan Allah. Ya shewa Amir Abbas, oh, masu yaye ilmasi, masu bautar Kudusi, oh, shugabana Nibrasi. Kaji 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 ɗan gidan manzan can ciki. Ya shugaba Ibrahim, yes yes yes.
Ya shugaba Ibrahim.
Yes yes.
Shugaba Ibrahim.
Yes yes yes.
Shugaba Ibrahim.
Yes yes yes.
Kaulaki ke raina.
Haka yake. Eh, shi ya ɗau daga nauye mu. Ai za shi ja mu shi kakkai mu har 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 gaban manzan Allah ba.
Ya imamu ne naka.
Mansuri.
Ya imamu ne naka.
Baba Mansuri. Ya imamu ne naka. Wannan Mansuri.
Allah ya imamu ne naka.
Mansuri.
Namu ne kai ba
shaka. Mansuri. Ai ga mutsundum kayya. Mansuri. Shehu ba mu danka. Shan suke warke illa. Lalle ƙoƙari zan da himma. Oh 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 oh, ga alawa.
yan uwa na
Allah ga madafa na kama.
Allah ga madafa mun kama. Ga madafa mun kama. Allah ga madafa mun kama. Tunda mun so Barhama. Tunda mun so Barhama. Tunda kun so Barhama. San ƙwarai domin Allah. Allah nan maraya har ƙauye ba abin da ya ka tauye. Allah ga magana mai ƙaye. Yau hijabi an yaye an ga mu ga manzan Allah. A nan maraya har ƙauye ba abin da ya ka tauye. Allah ga magana mai ƙaye. Allah yau hijabi an yaye an na ce yau hijabi an yaye an yaye na ce yau hijabi an yaye an yaye domin ga mu ga manzan Allah.
Allah yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah. Allah yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah. Zikir yau hijabi an yaye, Allah ga mu ga manzan Allah. Allah yau hijabi an yaye, domin ga mu ga manzan Allah. Allah yau hijabi an yaye, mai so zai gani, ga mu ga manzan Allah. Allah yau hijabi an yaye, an yaye, ga mu ga manzan Allah.
an yaye,
Allah yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah. Allah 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 sai mu raya daren sallah. Allah maulidin manzan Allah. Allah yau daren babbar sallah. Allah haihuwar manzan Allah. Allah sai mu raya daren sallah. Maulidin manzan Allah. Allah yau daren babbar sallah. Allah haihuwar manzan Allah. Allah yau daren babbar sallah. Allah haihuwar manzan Allah.
Waɗannan samarin faiza waɗanda suka shajja'a mu, suka harraka mu a wannan mazauni mai albarka. Alhamdulillah, yanzu haka a gurguje za mu gabatar da, to za a kira sallah yanzu insha Allah. Bismillah barak.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا وبمحمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق من ذلك العظيم.
To alhamdulillahi, kafin kiran sallah na ƙarshe wanda za a yi sallah, akwai babban shehinmu wanda ke zaune tun ɗazu daga birnin Zazzau, Sheikh Malam Tanimu Mai Rawani, kamar yadda shehu ya umarni cewa a gabatar da shi domin shi ma ya fa'idantar da mu a wannan mazauni kafin lokacin sallah baki ɗaya. Sheikh Malam Tanimu Mai Rawani, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللئيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وقليلنا فاتح الخاتم لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير أي ابتداء وتغلق عنا باب الشر والتأثير أنجلا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Halara mai girma na babban bako a wannan jalsa shine a Sheikh Sharif Umar dan Maula Sheikh Abdul Fatai. Halara mai girma na jikokin Shehu musamman Saidi Ali dan Saida Umma Hani da ya gabata, da manyan malamai da wanda suka rage irin Shehu Tijjani Bolari da suka shayar da mu soyayyar manzan Allah da dagewa akan biyayya akan tafarkin Shehu Tijjani Shehu Ibrahim, wanda zai wassala mu da Annabi Muhammadu. Kuma babban farin ciki da jin daɗi ga ɗan uwa Shehu Mansur Al-Imam na mun zo an buɗe masallaci, an buɗe zawiya mai girma. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Kuma gashi an haɗa kamar da Shehu Tijjani ke bayani da mauludi. Allah Ubangiji ya kyakkyawan sakamako, dukan wanda suka zo daga ko'ina Allah ya koma da su lafiya, musamman mutanen Ghana, mutanen Nijar, mutanen Lagos, mutanen Katsina da sassan dukan garuruwa da Kanawa, kowa Allah ya koma da su gidajensu lafiya. Babban abin da za mu yi kira da shi shine yan uwa, mun ji abin da yan uwa suka faɗa mana akan haƙƙin manzon Allah. Babu abin da Allah yake girmamawa a duniya irin girman manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da Allah yake so irin soyayyar manzon Allah. Babu bawa da yake fifita ya zama mai daraja irin bawan da ya bayyanar da soyayya ga manzon Allah. Dan uwa, in muka duba, soyayya tana zama a cikin zuciya lokacin da zuciya ta gogu da zikiri, jiki ya zanto ya gogu da zikiri. Alal aƙalli maulu'in mu zai ɗaukaku akan maganar zikiri. Allah ta'ala yana magana: ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikiran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Wannan Allah ta'ala yana karkato zukatan bayi cewa bayi su yi zikiri, domin shi zikiri babu abin da yake gyarawa, yana gyara zuciya ne, yana lankwasa bawa zuwa ga mahaliccinsa. Bayin Allah, da zikiri ne bayi suke saduwa a inda suka sadu. In aka baka tarihin Shehu Tijjani a irin halara halara da ya shiga na akan zikiri, Shehu Ibrahim irin halara halara da suka hau har suka kai mukaman da suke kai, babban abin da suka riƙe shine zikiri. Allah ta'ala yana yaba masu zikiri, yana inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la aya. Gwazaye sai ce li ulil albab, su waye masu hankali? Sai Allah ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka. Wannan yana nuna maka mahimmancin zikirin Allah. Muna Allah ta'ala yana kira Ka kwantar da hankalin zukata, ka zanto babu abin da yake damunka. Ya ce ala bi zikirin lahi tatma'innal qulub, da zikiri ne zukata take gogewa, ta zanto ta samu natsuwa, babu haufi a jikinta, babu abin da take jin tsoro, zuciya ta samu zikiri. Allah ta'ala yana faɗi ga haƙƙin manzon Allah, ga wasu bayin Allah da suka zo suka zauna a ƙofar gidan manzon Allah ba tare da an yi umarnin su zauna ba, su ne akalin suffa. Sun zo sun zauna a babin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta zikiri har abin da ya faru, mutanen Madina masu dukiya suka nemi a ba su lokaci don ya zanto cewa sun karɓi musuluncin. Amma mahimmancin zikiri, Allah ta'ala ya ce manzon Allah wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Duk da annabi ba zai nufi adon duniyar ba, amma mahimmancin zikiri Allah ta'ala ya fi zaɓi a haƙura da wa'innan mutanen da za su musulunta saboda mahimmancin zikiri. Yan uwa, ba abin da ke sada bawa zuwa ga Allah irin zikiri. Allah ta'ala yana faɗi na wa zakiruna Allah kasiran wa zakirati, sai Allah ya nuna ya ce a addallahu lakum, sai ce magfiratan wa ajran azima. Wannan ya isa zakiru mai zikiri ya gode ma Allah. Allah ya nuna masa mukamin mai zikiri, abin da duk yake yi ba a duniya za a biya ba. Wannan sallan da kake yi, in ka shekarar 60 kana sallah, duka duka kayan sallah 80,000 ne da ɗan ƙwaya 800. Amma kana shekara nawa ka fara sallar? Shekara nawa? Sai ka shekarar 60 za ka samu 80,000. Amma Allah ta'ala in an je gobe kiyama an fara biyan wancan, an fara me zai saura? Amma haƙƙin mai zikiri Allah ya ce a adda, Allah ya ijiye ya tattala mai zikiri sai gobe kiyama. Don haka dan babu wanda suka ci riba ta rayuwa irin zakirai yan Tijjaniya failawa, ba su da aiki. Kana tambayan wanda Allah ina ne masu ambatan Allah, zai ce ga masallacin su can. Wannan babban alkhairi ne. Allah ta'ala yana faɗa muna a cikin haƙƙin zikiri, yana koyar da mu abin da zai zanto mun samu wasaluwa zuwa gare shi. Sannan a yawaita istighfari. In muka duba istighfari, Allah ta'ala faɗi ga haƙƙin manzo Allah ya qul astaghfiru rabbakum. Ka duba abin da yake ciki, in duniya kake nema riƙe istighfar. Qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa ilaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. In ka riƙe zikiri, ka riƙe istighfari, wallahi ba sai ka dinga addu'a akan ƴaƴanka ba. Ya ce wa banin, mai istighfari za a bashi banin. Ya ishe ka ishara, duba duk gidan shehannan nan, duka zaga gidan shehannai ka duba ka ga yadda Allah ya ba su ƴaƴa masu tarbiyya, masu ɗabi'a mai kyau. Ba duba gidan Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ka duba duka gidan Shehu Abdul Fatai, duba gidajen shehannan nan, ka duba irin yadda Allah ta'ala ya ba su ‘ya'ya nagari saboda istighfari. Allah ya yi alkawari in kana istighfari zai maka imdadi na wadata, sannan zai baka banin. Yan uwa mu duba wa'innan abokan hamayyar a nan aka yi wani a Kaduna, idan ya mutu ba istighfari ba koyarwan da kira aka samu wani wanda zai dan kurike kujeran daga gidan soja. Irin wa'innan, ka duba da kyar ba istighfari, saboda ba istighfari ba halifofi, ba a samun banin. Don haka nan yan uwa mu kyautata haƙƙi, mu kiyaye haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita salati. In muka yawaita salati, manzon Allah ce man salla alaihi salatan wahid sallallahu biha ashara, man salla alaihi ashara sallallahu biha mi'atan, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu biha alfan, wa man salla alaihi alfan yukhazimu katfuhu bika tafiya ala babi janna. To ya kake ji da salati guda ɗaya? Allah fa yana faɗan manzon Allah, yana kul ka faɗan musu ya Rasulullah, law kana al-bahr midadan li kalimati rabbi la nafida al-bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada. Ya za a yi ka iya gane falalan salati ɗaya da Allah ya maka?
Don haka nan ba wanda ya kai arziki wanda Allah ya azurta su da shi irin failawa, tijjanawa. Wannan hanyar mukan ce ku bar mu da shehinmu, failan mu, ku bar mu da shehinmu, mai faɗan abu da zai faɗa ya je ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara natsar da mu, yana ya ayyuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu fi kulli yawmin mi'ata marra. Kaga muhimmancin istighfari. Don haka nan yan uwa mu natsu, mu gane wallahi tallahi babu abin da za ka riƙe ka samu kwanciyar hankali irin ka riƙe zikiri da istighfari da salati. Kuma shine hanyar Tijjaniya, kuma shine Tijjaniyar istighfari, salati. Sai wannan yanzu Shehu Tijjani ke karanta mana, Shehu Ibrahim malaktuhu zati, sai ya ce wa ruhi wa nafsi wa nafsi wa akali wa auladi wa man bi tamassaka. Shehu Ibrahim ya ce na ba da zati na duka ga manzan Allah. Zatin ba za ka gan shi a ko'ina ba sai inda manzan Allah ya koyar, a nan za ka ga zatin Shehu Ibrahim. Wa ruhi, ruhin haka, wato wannan yana nuna maka mahimmancin koyi da manzan Allah. Da ma Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Don haka nan mu natsu, mu gane, mu kwantar da hankalinmu, mu tabbatar da wallahi kamar yadda Shehu Tijjani Balwayi faɗa, muna kan hanya, ita ce hanyar da za ta kai mu. Don haka nan wannan maulidi da aka tara al'umma, wanda kullum in ka zo sai dai ka ga ninkin ba ninkin ga wannan bawan Allah Shehu Mansur Imam, wanda yake sayyidul infisha failiyatul asari a wannan zamanin, shine wanda Allah ta'ala ya nuna maka kamar yadda baitoci suka gabata, a nuna maka waye wanda alamansa ya nuna maka irin Shehu Ibrahim na cewa wa gadarta audani wa ahli wa usrati asjubul falalan ashku qaddu kalala. To irin haka ne Shehu Mansur ke rayuwa a kai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya muwafaqa a kai. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا أبواب الله وتيسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun gode a Sayyidi a Sheikh Malam Tanimu Mai Rauni Zaria. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara jama na kwananku. A yan uwa wanda duk ba su da alwala ya kamata su jaddada alwalansu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا. الله أكبر. آمين. الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. آمين.
الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Istighfari ɗari ɗari. فاتحة. ألم نشرح إذا جاء صلاة الفاتح. آمين. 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 الحمد لله.
Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du